Lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da zuwa wannan channel mai albarka, wato Imran Dex Trader Hausa. Sannan kuma ina muku fatan alkhairi kuma da addu'o'i da kuke mana. Sannan kuma kada ku gajiya da yi mana comment da liking da share, saboda ta haka ne za mu fahimta kuna matuƙar fahimta abin da muke kawo muku. A cikin wannan dare na zo muku da wani strategies ne mafi girma wanda yake da matuƙar amfani, especially a ce lokacin da kasuwa take downtrend. Yanzu wannan strategies ɗin ana amfani da volume ne, volume spike da sudden volume spike da volume bar domin yin scalping trading. Yanzu a gurguje abin da muke buƙata, za mu tafi zuwa ga Chrome. Idan muka je Chrome browser, a nan ne za mu ɗauki tokens, za mu yi practical na yacce ake yin wannan analysis ɗin. Yanzu na farko abin da za mu ɗauka, za mu ɗauki mu shiga DEX Screener. Ga DEX Screener mun shiga. Idan muka shiga DEX Screener, na farko za mu shiga wannan, nan ne page ɗin DEX Screener. Abin da ake buƙata a nan ku sani shine a wannan cikin strategies ɗin, na farko za mu yi bayani akan investment strategies da risk management, sannan kuma da plan target ɗinka. Sannan kuma za mu yi bayani akan wasu abubuwa guda uku masu muhimmanci a irin wannan trading ɗin. Na farko akwai abin da ake cewa narrative ko kuma meta trend. Dole ka ɗauki tokens wanda shi ake yayi a kasuwa a wannan ranar a dukkan scalping da aka yi ko kuma degen trade. Sannan abu na biyu akwai abin da ake cewa sentiment, shine ra'ayin mutane akan wannan project ɗin. Sannan abu na uku, dole ka ɗauki abin da ake cewa support and resistance level, ka kula da inda ya kamata ka yi investing da kuma inda ya kamata ka fita. Sannan kuma dole ya zamana a ce ka san abin da aka yi investing, ka san abin da aka iya risk, sannan kuma ka san target ɗinka na profit ko kuma na loss. Yanzu ga wannan tokens ɗin na sama, wannan mai sunan shi Hero. Hero wannan project ne wanda aka ƙirƙire shi saboda wani dalili da ya faru. Wani ya buɗe wuta a gurin mutane, taron kamar siyasa ne a Australia, wanda wani ya yi ƙoƙari ya rungume shi don ya ƙwace bindigar. To shine aka ƙirƙiri project ɗin mai suna Hero. Shi wanda ya yi wannan aiki kamar musulmi ne wanda ya yi ƙoƙari ya rungume shi. To yanzu na farko za mu duba ga shi volume yana da 6.3 million. Muka consider da market cap ɗin, yana da volume mai ƙarfi, wanda wannan yana nuni akwai smart traders sosai a cikin wannan project ɗin. Sannan abu na biyu akwai gurin chart. Za mu duba chart, za mu duba menene, za mu duba volume bar. Idan muka duba volume bar, a nan ne za mu fitar da sudden volume spike. Wannan sandunan guda, sanduna masu green wanda suka fi kowa ne tsawo, wanda suke wakiltar bullish candlestick, sannan kuma suke wakiltar volume, sudden volume spike. Kun gane? Duk a cikin wannan bidiyon ku biyo mu, saboda me da yardar Allah wannan channel da kuke gani za ta share muku hawaye sosai. Na farko ga abin da ake cewa time frame. Idan ka zo za ka yi scalping a cikin irin waɗannan project ɗin, ka tabbatar time frame ɗinka yana 5 to 1 minute. Kun gane? 5 to 15 minutes. Kun gane? To yanzu abin da za mu yi a nan gurin, za mu kalli abin da ake cewa sudden volume spike. Ga su nan waɗannan sandunan green, za ku gani suna da yawa a ciki, wanda su suke wakiltar bullish candlestick, suke wakiltar alamun manyan kuɗi suna hawa kan wannan project ɗin. Yanzu idan muka kalla nan gurin, ga abin da ake cewa volume bar nan. Kun gane? Akwai volume bar, ga su nan waɗannan, ga su nan, wanda su ne suke wakiltar bullish candlestick, wanda idan muka duba za mu ga a 5 minute time frame, amma kuma wasu sun riga da sun fi tsawo. To wannan wanda suka fi tsawo ɗin su ake kira da sudden volume spike. Wannan yana nufin order masu manyan order sun shiga, sannan whales sun shiga, akwai kuma me smart traders sosai, ana saka manyan kuɗi. Kun gane? To za ka yi amfani da su ka duba a inda suke, kamar idan akwai guda biyu dogaye, wannan yana wakiltar bullish ne sosai, sai kuma ka candlestick suna tafiya a tare, su ma bullish ne. Sannan kuma me ka tabbatar yana support a resistance level, yana support mai ƙarfi. To sai ka zo wajen inda aka ce transactions. Abin da ake dubawa a transactions, duba transactions shine zai daɗa tabbatar maka da abin da za ka duba a nan gurin. Za ka duba big order ne, manyan order, za ka duba yaya ake shiga, sannan kuma kuɗin da ake shiga da shi dole ya fi Wanda ake fita da shi yawa, sannan kuma ya zamana ana shiga in second. Sai kuma ka zo nan gurin ka duba, ka tabbatar yana da holders da yawa. Sai ka dawo nan gurin wajen info. Idan ka dawo wajen info, abin da za mu yi shine za ka tafi inda, yauwa, sai ka taho nan gurin, tabbas a bullish yake. Sai ka zo nan gurin inda aka sa "search on Twitter". Idan aka sa "search on Twitter", sai ka taɓa gurin. Idan ka taɓa gurin, shine za ka tafi Twitter ka je ka yi searching ɗin wannan project ɗin. Za ka duba a Twitter, za ka duba ka tabbatar sentiment, kamar ra'ayi na mutane, ka gane, ra'ayi na mutane akan ra'ayi na mutane yana mai bullish ne, ba wai bearish ba. Idan bearish ne, ka ga ba zai yiwu kai scalping trade ba, tunda ba short za ka yi ba, ko tunda ba nan ba short ake da long ba. Za ka duba ka tabbatar ra'ayin mutane yana kan bullish ne, bullish bullish suke faɗa, wanda zai ci gaba da existing, zai ci gaba da kasancewa a bullish ɗin. Ka gane? Shine abin da ake yi. Ka tabbatar ra'ayin mutane. Wannan strategies ne mafi girma, saboda especially idan market tana sideways, tana ɗan tafiya daidai daidai, ko kuma tana downtrend. Kun gani? Sai ka duba, gashi nan, sai ka yi ta gani. Kaga yanzu aka ce wannan shine dev ɗin date join, gashi nan, account based in Australia, verified. Sannan kuma bai taɓa amfani da, ok, ya taɓa canza username ɗin sau huɗu. Sai ka duba ga me ake cewa a ciki, ka tabbatar it is in bullish level. Za ka yi ta duba, sannan ka dudduba comment duka wannan mutanen. Ka gani, wani dubi mutum 7,000 ne suka biyun, babban mutum ne. Idan kai ta dubawa, kai ta dubawa, kai ta dubawa, bacin ka gama dubawa, sai ka dawo cikin wannan ɗinka, cikin ka ji shi da suna, sai ka dawo cikin DEX Screener. Abinda za ka yi cikin DEX Screener, sai ka kwafi address ɗin. Mun gane? Bacin ka duba wannan, sai ka kwafi address ɗin. Idan ka kwafi address ɗin, sai ka tafi Twitter, sai ka tafi ka yi, ba Twitter ba, cikin Telegram, sai ka samu Solscanner, wanda a nan gurin ne shi kuma za ka yi masa analysis. Na farko, ka tabbatar babu bundles a kansa, sannan ka tabbatar, sai ka kwafa haka. Idan ka kwafa haka, sai ka tafi cikin, me ake ce mai, cikin Sol Telegram. Yauwa, gashi nan, sai ka tafi cikin Telegram. Idan ka tafi cikin Telegram, abin da za ka duba na farko, za ka yi scanning ɗin shi. Idan ka yi scanning ɗin shi, za ka tabbatar project ɗin nan yana da holders da yawa. Sannan top holders ɗin percentage nawa suke riƙe da shi. Sai ka yi pasting haka, kun gane? Sai ka pasting haka, sai ka yi pasting haka. Yauwa, sai ka jira. Yauwa, sai gashi mun pasting. Na farko, kaga yana da holders 3,769, sannan top holders ɗin 14 yayi, fake holders gaba ɗaya 23%, sai bundles 0, sniper 0, first 20 wallet 20 da suka fara siye 11%. Sai ka ce to yayi. Sai ka taɓa nan gurin, gashi CTO ne, sai ka tafi Twitter handle. Idan ka je Twitter handle, abin da aka tabbatar za ka yi gani, ka tabbatar a Twitter suna da community mai ƙarfi. Ka gani, ba laifi, 950 da wani abu ko. Sai ka duba ka gani me ake cewa akan project. Kaga wannan da ya magana, mutum 180,000 ne suka kalla, 80,000 suka kalla abin da ya faɗa. Dubi wani profit ɗin da ya samu. Sai ka taɓa haka, good candle incoming haka. Sai ka duba ka ga me mutane suke ce musu a comment. Ka gane me suke ce musu a comment? Ka tabbatar babu maganganu na wannan. Ka gani? Sai ka duba. Bacin ka gama dubawa, sai ka dawo cikin nan gurin, sai ka dawo cikin Telegram. Abin da za ka yi a cikin Telegram, na farko za ka je ka yi technical analysis, ka gano ina ne support mai ƙarfi, ina ne resistance. Sai ka zana. Yauwa, gashi. Yauwa, bacin ka dawo nan gurin, sai ka zo gurin da ake cewa charts. Bacin ka gama dubawa, ka tabbatar top holders ɗin babu mai highest holder. In kuma da akwai, ka duba ka gani ya siyar. Ka duba bubble maps duka dai yacce ake yin analysis. Sai ka duba wajen chart. Idan ka duba wajen chart, abin da aka yi, sai ka tabbatar Project ɗin yana resist, yana support level mai ƙarfi, wanda idan ya zo wannan gurin zai juya, ko kuma me a nan ne kake sa ran zai juya wannan project ɗin. To, sai ka zana. Idan ka zana, abin da za ka yi, idan kamar kana da jarin $600, sai ka yi investing ɗin 20. Idan ka yi investing ɗin 20, sai ka shine investment strategies kenan. Kamar $20, ba duka ka sa $600 ba, saboda kun san za ka iya rasa ta duka. Sai ka ce to, ka ga yanzu wannan tokens ɗin idan ka ɗauka a support level yake, ko kuma me za ka iya ma rabuwa da shi, ka je ka sa order kamar a 400, duk da scalping ɗin kake. Sai ka zo nan gurin, ka ga nan, sai ka ce to nan gurin sai ka taɓa nan gurin. Gashi inda na taɓa, hannuna ya taɓa gurin nan gun. Idan ka taɓa, sai ka taɓa nan gun, sai ka taho, sai ka sa wannan rectangle ɗin nan, sai ka taɓa nan gurin, sai ka zo ka jawo shi ƙasa, sai ka ce to a nan gurin kai a nan za ka shiga project ɗin nan 470 da wani abu ko 420 da wani abu, sai ka ja. Ka gane? Saboda a nan gurin a shi ne yake support mai ƙarfi. Kun gane? Yauwa, ka gani? Sai ka ce to sai ya zo 400, sai ya zo 400 da wani abu sannan za ka shiga. Ka gane? Sai ka ce to nan shine 400, shine za ka sa order ka. Sai ka kuma taɓawa haka, sai ka ce to resistance ɗinka, sai ka sa stop loss da take profit ɗinka, sai ka ce to ka sa 600. Kaga kenan idan ka shiga da 50%, ka gane? Idan ka shiga da $20, average abin da za ka samu, za ka iya samu. Yauwa, sai ka ce to a nan gurin za ka fita. Kun gane? Za ka fita a wajen 700 da wani abu. To idan ya zo nan gurin ɗin, saboda nan ne strong support mai ƙarfi, ya juya a nan gurin, ya je nan ɗin, kaga ka sami 50%, ko kuma ka ga bai ƙarasa ba, ka duba, sai ka fita. Idan kuma ka ga yayi down, tunda scalping ne, ba ka buƙatar ƙarshe kai mai DCA. Sai ka ga ya dawo, an yi maka irin kamar an taɓa maka $2 ko $3 a 20, to sai ka fita. Kun gane? Sai ka fita. Ko kuma me idan ka ga an zo wani support mai ƙarfi mai DCA, sai kai masa DCA a nan. Yacce ake yin strategies ɗin kenan ta hanyar amfani da volume bar. Wannan shine ƙarshen wannan karatu. Allah ya sa mu dace. Abin da muke buƙata da ku, ku ci gaba da yi mana addu'o'i saboda mu samu nasara, kuma ku samu, kuma ku yi mana liking, ku yi mana subscribing, saboda wannan channel ɗin an gina ta ne bi iznillahi ta'ala dukkan abin da zai zame muku sauƙi a trading, insha Allahu za ta kawo muku shi. Na gode.